Al-imanu bil yawmil akhir, yadda da amincewa da karɓa game da wato ranar alkiyama. An ga gurin ko? Cewa an gama rayuwar nan gabaki ɗaya, za a tattara a haɗu a tafi lahira domin karɓar hisabi da karɓar sakamako. Al-Imam al-Qurtubi yana gaya mana cewa alkiyama tana da sunaye da yawa. Daga cikin sunayen alkiyama, Allah ta'ala ya ba ta sunaye masu ban tsoro, masu firgici, masu razanarwa, wanda zai nuna maka cewa wannan rana sai dai mu roƙi Allah ta'ala ya sa mu yi gamdakatar, ya sa mu cika da imani, ya sa mu gama lafiya. Daga cikin sunayenta akwai yawmul qiyama, akwai al-yawmul akhir, akwai as-sa'a, akwai yawmul ba'si, akwai yawmul khuruj, akwai al-qari'a, akwai yawmul fasl, akwai yawmul din, akwai sakha, akwai at-tammatul kubra, akwai yawmul hasara, akwai al-ghashiya, akwai yawmul khulud, akwai yawmul hisab, akwai yawmul waqi'a, akwai yawmul wa'id, akwai yawmul azifa, yawmul jam'i, yawmut talaq, yawmut tanad, yawmut taghabun, al-haqqatu mal haqqa. Akwai sunaye sama da 70 da Allah ya ambaci wannan rana da shi a cikin Alƙur'ani, kuma a gurare sama da 300, wanda ke nuna mana alkiyama za ta tashi. Wa huwa yawmul qiyama, malai ce shine ranar alkiyama, wa ma yajri fihi min umurin wa ahwalin, da abin da zai gudana a cikin sa na al'amura masu ban firgici. Yuqinu ahlus sunnati bizalika, duka ahlus sunna mun yarda da haka, kama qala ta'ala: wa bil akhirati hum yuqinuna, sun sakankance da ranar ƙarshe. Qala ta'ala: Allahu la ilaha illa huwa la yajma'annakum ila yawmil qiyamati la rayba fihi. Allah ba mai ta sai shi, lalle zai tattara ku ranar alkiyama da babu kokonto a cikin sa. Wa man asdaqu minallahi haditha, wa yafi Allah faɗa da cikawa? Wa qala ta'ala: wa inna sa'ata la'atiyatu, alkiyama tana nan tafa tabbas, fasfai safhal jamila, kai rangwame rangwame mai kyau. Wa yadkhulu fi zalika al-iman bil ba's, wannan ya hada da imani da ranar tashi. Wa huwa ihya'ul mauta, shine raya matattu. Qala Allah ta'ala: wa nufikha fi sur, za mu busa a cikin ƙaho. Fasahika man fi samawati wa man fil ard, ba abin da ke cikin samai da ƙasa zai suma, illa man sha Allah, sai wanda Allah ya ga dama. Wa nufikha fi ukhra, thumma nufikha fi ukhra, sannan kuma ai busa ta biyu, fa izahum qiyamun yanzurun, sai ga mutane sun mimike suna kallo. Wa qala ta'ala: kama bada'na awwala khalq, da muka farar da farkon halitta za mu maido da shi. Wa'adan alaina, alƙawari ne a kaina, inji Allah ta'ala, inna kunna fa'ilina, mu masu aikata haka ne. Wal imanu bi sahaifil a'mal, bi sahaifil a'mal, da imani da takaddun ayyuka. Tu'da bil yamini, wani za a bashi littafin sa a dama, aw min wara'i zuhuri bishimali, wani a bashi ta bayan hannunsa kuma ta hagu. Qala Allah ta'ala: fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi, wanda aka bashi littafi ta dama ko da dama, fa yaqulu ha umqra'u kitabiya, dogo zai ya karanta littafi na. Inni zanantu anni mulaqin hisabiya, ce na tabbatar wato cewa zan gamu da hisabi na, kuma gashi na gamu da shi. Fa huwa fi 'ishatin radiya, wannan yana cikin rayuwa yardajiya, fi jannatin aliya, cikin aljanna madaukakiya, qutufuha daniya, abin tsinkanta kusa yake da inda zaka tsinka, ba sai ka tashi ka hau bishiya ba. Kulu wa shrabu haniyan, ku ci ku sha cikin farin ciki, bima aslaftum fil ayyamil khaliya, abin da kuka gabatar na kwanakin da suka wuce. Wa amma man utiya kitabahu bi shimalihi, wanda aka bashi littafi a hagu, fa yaqulu ya laitani, zai ce ya kai cona, lam uta kitabiya, ina ma ba a bani wannan littafi ba. Wala ma dare ma hisabiya, ban san me wato hisabi na ba sai da na gani. Ya laita kanatil qadiya, ina ma a ce wato mutuwa ce ta same shi. Magana anni maliya, ya ce dukiya ta bata tsina namun komai ba.
Halaka anni sultaniya, hujjata da mulki na bai ya halaka ni. Khuzuhu faghulluhu, ku kama shi ku ci kuikuye shi. Summa jahima sallu, sannan ku kona shi a cikin jahim. Summa fi silsilatin zar'uha 70 zira'an, ku shigar da shi cikin wata sarƙa wanda zira'inta, wato kowane ƙwallonta ɗaya ya kai zira'i 70. Innahu kana la yu'minu billahi al-azim, saboda bai yi imani da Allah mai girma ba. Wala yahuddu ala ta'amil miskin, baya kwadaitawa bisa ciyar da miskini. Falaysa lahu yawma hawuna hamimun, ba shi da masoyi yau a ranar kiyama. Wala ta'amun, ba shi da abinci, illa min gislin, sai dai irin gislin, abincin yan wuta. La ya'kuluhu illa al-khati'una, shi wannan abincin ba mai cinsa sai kafiri, abincin kafirai ne gislin. Allah ya tsare mu da gislin. Wal imani bil mawazin, mun imani da ma'aunai. Tudau yawmal qiyamati, za a sanya ta ranar alkiyama. Wala tuzlamu nafsun shay'an, ba za a cuci kowa komai ba. Qala Allah ta'ala: faman thaqulat mawazinuhu, wanda ma'aunin sa ya nauyi, fa ulaika humul muflihuna, su za su rabauta. Wal imanu bis shafa'ati, mun yadda akwai ceto, Allah ya sa mu cikin ceton annabi. Fi zalikal mawqifa, a wannan rana. Wa hiya anwa'un, ita kanta ceton kala kala ce. Ash-shafa'atul uzma, akwai babban ceto. Wa hiya khassatun bin nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, wannan ta shafi annabi Muhammad shi kadai za a ba babban ceto. Wa zalika yana yashfa'u fi awwalil mawqifi, fi ahli mawqifi, shi zai fara ceton wanda suka tsaya a filin alkiyama, li yuqda bainahum, dan ai hukunci tsakanin su. Wa shafa'atu fi iftitahi babil jannati li ahliha, da kuma ceton a buɗe aljanna ga waɗanda za su shiga. Wa hiya khassatun bin nabi sallallahu alaihi wasallam, ma ta shafi annabi shi kadai, shi kadai zai je buɗe ƙofa aljanna. Wa shafa'atu fi takhfif azabi, da kuma ceto ga sauƙaƙa azaba, amma yastahiqu, ga wanda za a yi masa azaba mai yawa a rage masa yawanta. Wa hiya khassatun bin nabi sallallahu alaihi wasallama, wannan ma annabi sallallahu alaihi wasallama zai nemi a bashi wannan ceton. Hina yashfa'u fi ammihi Abi Talib, lokacin da zai nemi ceto ga amminsa Abi Talib, li yukhaffafa anhu al'azabu fi nari jahannam, don a sauƙaƙa masa azaba a wutar jahannama. Wadhalika jazaa ma kana yahuduhu wa yaghdabu lahu, saboda yana kare manzon Allah, yana fushin an taba annabi, amma ko bai imani da shi ba. Wa shafa'atu fi rafa'i darajati aqwam fi ahli min ahli aljanna, da kuma ceton ɗaukaka darajar wasu a cikin aljanna. Bayan an shiga aljanna ma wani za a ƙara masa matsayi a aljannar, wannan shi ma ceto ne. Ila inna zalika khasun bin nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, wannan ma ya keɓanci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa qila laysa khassan bihi, wasu ce a za a ba wasu irin wannan damar. Wa shafa'atu fi ahli kaba'ir, kuma akwai ceto ga masu aikata kaba'ira. Wani ga tauhidi ga shirka, ga tauhidi kai ga zina, ga tauhidi ga sata, ga tauhidi ga cin zali, ga tauhidi ga kaza. To kuma ga tauhidi da shi ake shiga aljanna, kuma gashi yayi zina, bai tuba ba har ya mutu. To wannan shi ake ba da cetonsa ga annabi alaihi salatu wassalam saboda tauhidinsa. Duk kirkinka kuma ba tauhidi ba ka shiga aljanna ba, duk tsiyarka kuma akwai tauhidi za ka shiga aljanna, amma ba kai tsaye ba, sai an dan casa mutum tukunna wa ya yafe masa. Wa humul usatu, su ne masu sabo, min al muwahhidin, daga masu tauhidi, allazina dakhalu an-nar bi zunubihim, wanda sun shiga wuta da zunubinsu, la yakhruju minha, za su fita daga ciki. Yashfa'u bi zalika rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ghayruhu min al-mursalina, annabi alaihi salatu wasalam zai ceto da sauran manzanni, wal mala'ikatu was salihin was shuhada. Anan ceton ya hada hadda mala'iku, hadda nagartattun bayi, hadda shahidai. Wal qur'anu was siyamu, mai yawan karatun qur'ani da mai yawan azumi, shafi'ani li ashabihi ma yawmal qiyamati, su ma za su cece ka. Ka yawaita azumin nafila, ka yawaita karatun qur'ani, ranar alkiyama qur'ani zai yi ceto, azumi zai yi ceto. Wa kaza auladul mu'minina shufa'a li abaihim, ƴaƴanmu da suke mutuwa suna ƙanana ɗin da muke jin haushi mai ta kuka, to su ma ranar alkiyama za su yi ceto ƴaƴan. Za a ce ƴaƴan ku je ku tattaro ƴaƴan ku tafi aljanna tare da su. Duk wanda bai haihu bai yi aure ba sai kaga ya zazzara ido. To shi bai yi aure ba balle ya haihu, balle ma dan ya mutu balle ya jira shi ranar alkiyama. Kowa ya ƙoƙari ya aure wallahi. Allah ko bari a yi maka da mai dan kwari kwari tafi alkiyama. Gaskiya ne. Wal imanu bil haudi, kai imani da kuma akwai wani cikin littafin abin nan azzawajil misali ya kawo cewa wani mutum ya kwanta bacci sai tashi ya mafarki alkiyama ta tashi, sai ji gurin ana jin kishirwa mai tsanani, kowa kishirwa yake ji.
Sai ga yara da kofuna sun taho da ruwa suna babba mutane. To sai ga an ba na kusa da shi, yana jira ba, sai ga an tsallake shi an ba wancan. Kowane yaro yana ba wani daban-daban. Sai ce wani yaro, "Kai, ni ma ba kishirwa nake ji." Sai ce yaron ya ce, "Ai duk wanda ka ga yana ba da ruwa yana ba babansa ne. Duk wanda ka gani da kofi ya taho da ruwa a ciki, to babansa aka ce ya kaiwa, kai ko ba baban kowa ba ne." Yana farka ya ce, "Jama'a, dan Allah ya mun aure." Wallahi ya farki alƙiyama ta tashi, yara sun zo da ruwa suna ba da ruwa a gurin, nayi nayi su bani, suka ce wai ni ba ni da nawa dan a ciki. Wal imani bil hawd, da imani da tafkin Kausara, haudi nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ma'uhu ashaddu bayadan min al-labani, shi ruwan yafi madara fari, wa ahla min al-asali, yafi zuma daɗi, wa atyabu min ra'ihatil miski, daɗinsa kuma a wajen shaƙa yafi almiski. Man shariba minhu sharbatan, wanda ya sha sau ɗaya kai haka kai kwankwada sau ɗaya, la yazma ba'daha abadan, ba zai ƙara jin kishirwa ba. Duk abin da zaka sha sai dai ka sha dan sha'awa, amma ba dan kana jin kishirwa ba. Wal imanu bis siratil mansubi ala matni jahannama, ko mun yi imani da sirati wanda aka shimfiɗa shi akan wutar jahannama. Yamurru nasu alaihi ala qadri amalihim, mutane za su dinga tsallakawa gwargwadon aikin su. Fa awwaluhum kalbarki, na farko zai wuce kamar walƙiya. Wal kai imani ya kai imani malam. Ke yasa gashi muna tare, amma kuma imanin na kowa ba iri ɗaya da na kowa ba ne. Wani nasa yanzu 100% ne, wani 60%, wani 80%, wani 90, wani 10%, wani ma 5 ne, wani ma 1 ne, wani ma rabin ɗaya ne. In haka ake ta tafiya, sai zuwa alkiyama za hau siraɗi, kowa zai gane yawan nasa imani. Yanzu babu wani sikeli, shi ba hawan jini ba ne balle ka ce bifin ka ya hau ko ya sauka. Bifi na hawa na sauka, shuga na hawa na sauka, numfashi na hawa na sauka, to shi ma imani yazidu wa yanqus. To amma shi ba wani ma'auni da zaka gane sai san ka ga Allah da manzansa yana karuwa. Wal imanu bis siratil mansub ala matn jahannama, yamurru nasu alayhi ala qadri a'malihim, fa awwaluhum kal barqi, wani zai wuce kamar walqiya wal, thumma kamar rihi, wani kamar iska ta taso shu zai wuce, wani kamar rudairi, wani kamar tsuntsu ya taso yana fuka-fuka haka zai wuce. Wa nabiyyu qa'imun, annabi alaihi salatu wasallam yana tsaye ala sirat, akan sirati, ya kula cewa ya rabbu sallim sallim, Allah ka kuɓutar, Allah ka kuɓutar da su su haye, hatta ta'ajaza a amalul ibadi, har ya kasance aikin ma ya gagara, aikin yayi rauni, ya disashe. Summa yaji ar-rajulu fala yastati'u as-sayra illa zahifan, wani zai zo yana tafiya ma sai yana jan gindi, haka zai dinga jan gindi yana tafiya saboda aikin yayi kaɗan. Wa ala jambai sirati kalalibu, sannan a gefe ga kuma wasu irin ƙugiya, an kafa wata ƙugiya irin abu mai lankwaso haka, shi ake kira ƙugiya, wanda zai kama abu ya farka shi. Wa allaqatun, an rataya ta, ma'amuratin, an umarce ta, bi akhadhi man umira bi, duk wanda aka ce ta kamo sai ta kamo shi. Fa makhdushun najin, wanda an kakkarce shi amma fa ya tsallake da kyar, an kakkama nan, an ciske nan, an gutsiri can, an matsi can, an buge can, haka zai wuce duk ya bubbuge, duk jikin sarauni ne, shine makhdushin. Wa mukardasin finnar, wani kuma ya afka cikin wutar ma. Wa nu'minu bi kulli ma ja'a fil kitabi was sunna min akhbar zalika al-yawm wa ahwalihi, mun yi imani da dukkan abin da aka faɗa za a ranar alkiyama, wallahi za a yi. Da tsananci tsananci alkiyama duka zai faru. A'anana Allahu alaiha, Allah ya taimake mu mu wuce lafiya. Wal imanu bil qada'i khairihi wa sharrihi, da imani da hukuncin Allah wanda ya mana daɗi da wanda bai mana daɗi ba, don shi Allah baya hukunta sharri, sai dai kai abin ya maka daɗi ko ya maka rashin daɗi. Wani abin da bai maka daɗin ba kuma ashe bayansa alheri ne, dan ba kowane abu mara daɗi ba ne yake haifar da sharri. Ai ana wa mutum tiyata, ana wa mutum allura, ana ba mutum magani mai ɗaci ya sha, amma ya san ɗacin zai haifar da lafiya, ya san allurar duk da zafinta da huda ta da ake yi za ta haifar da lafiya. Za ka zo ka ba da likita kuɗi ya sa wuƙa yanka cikinka, ya maka operation, ya ciro wani abu ya mai ya ɗinke, kuma kana godiya. An maka sharri amma ka ji daɗi saboda zai haifar da alheri. Na'am. To haka nan wani abin da Allah zai kawo wanda baka ji kake jin ɗacinsa kamar magani, ko kake jin zafinsa kamar allura, ko kake jin raɗaɗinsa kamar yanka da wuƙa, ko kuma cire wata gaba a jikinka saboda ta lalace kar ta shafi ragowar jikin, ko a ce a yanke wa mace nonuna ta samu kansa, Ta zo ta biya kuɗi a cire maman gaba ɗaya guda biyu, a ɗinke gurin, kuma ta zo tana godiya, saboda wannan shi ne alherin. In ba a cire ba sai shafi jikin gaba ɗaya. Ko a ce mutum kafarsa ɗaya ta samu matsala a gutsire ta, yana godiya. Duk waɗannan ta fuskar filin sharri ne, amma kuma ga wanda aka ba alheri ne, domin ya haifar masa da alheri, an rage masa sharri, ko an yi sharrin da zai haifar masa da alheri, ko raɗaɗin da zai haifar da lafiya, ko allura da za ta haifar da lafiya, ko magani mai ɗaci da zai haifar da lafiya. Duka waɗanda mukan haƙura mu sha, ko mu shiga rana mu ci uwar wuya saboda mu samu kuɗin da za mu shigo inuwa mu ji daɗi. Wancan a cikin rana ka ga mutum ya ɗauko kaya da dako a kansa, yana tafiya yana gumi yana haki, amma ya dai sha waccan wahalar duk da sharri ce, saboda ya san an jima za a biya shi, ya shiga inuwa ya ci abinci. Haka rayuwa Allah kaɗanta ta, wani abin da daɗi, wani abin ba daɗi, wani abin mai daɗin ne amma sai a hana kai saboda zai haifar maka da sharri. Sai ka ga likita ya ce kakka ƙara shan ruwan sanyi, kakka ƙara shan suga, kakka ƙara shan gishiri, kakka ƙara cin nama, kakka ƙara shan AC. Wani ma likita sai fito da sassafe kai ta tafiya, ya ce ina za ne, ya ce ka rage nauyi. Kuma shi ne shawara, in muka bi ta wai ka samu matsala. Wani za ga yana tafiya yana rage abin da ya ci, wani kuma yana tafiya yana neman abin da zai ci. Ko ba ka? To da ka at-tasdiqu wal jazmu, gasgatawa da yankewa, bi anna Allah qaddara maqadir al-khalaiq, Allah ya kaddara kaddarawar halittu, wa anna ma sha Allahu kana. Wannan babu in ka san shi wallahi ka huta. Allah yaka baki haka yake son ka yi takama kai baki ne, kai kwalliya malam bakin nan ya fito sosai. Allah ka shiga duniya ba abin da ya maka zafi. Ai ka fari kai takama da farin ka, ka gajere ka sha kwalliya gajere ka fito ka tafiya, ya ka dogo ka caba kwalliya ka ta wula ka fito dogo, ya ka baki duk kalar da ya ka karɓa kawai haka ne daidai. Ka kai cewa ina ma dan ƙara mun tsawo, ko ina ma dan rage ni, ko ina ma dan tsuke ni, ko ma ba wannan kabilar ba, ko ba wannan garin ba, ko ba wannan jinsin ba, ko ba wannan kalar ba, ko ba wannan yaran ba, ba ruwanka, ba kai ka zaɓa ba. Duk inda Allah ya ajiye ka ka karɓa ka kawai kai ta tafiya, ba abin da ya shafe ka, baka yi kowa laifi ba, sai ka zauna lafiya. Wani ne ya ce malam ba mu muka, wani malamin ne muka ce masa malam ba mu da kuɗi, ya ce to me matsala dan ba ku da kuɗi? Ya ce bari in gaya muku abu takwas da kuna da su wasu ba su da su kuma sun gode wa Allah. Makafi ne ku? Muka ce ya ce to makafin ma gode wa Allah yake. Kutare ne ku? Muka ce ya ce to wani ba da yatsu kuma duk da haka yana godiya Allah. Guragu ne ku? Muka ce ya ce to wasu suna da kafa ba su da kafa kuma suna gode wa Allah. Kurame ne ku? Muka ce ya ce wasu kurame ne kuma suna godiyar Allah. Mahaukata ne ku? Muka ce ya ce wasu suna gidan mahaukata a ɗaure kuma suna godiyar Allah. Ɗan kurkuku ne ku? Muka ce ya ce wasu suna kurkuku a ɗaure, wasu ma ɗaurin rai da rai aka yi musu, wasu ma ba su yi laifin ba, kaddara ce ta hausu. Masu lafiya ne ko suna kwance a asibiti, kuɗin maganin ma babu. Rayayyu ne kuma suna makabarta an binne su, kalma ɗaya suke son su faɗa ta la ilaha illallah, babu lokacin da za su faɗa. To ya Allah zai baka rai ga wasu a matattu a makabarta, ya baka lafiya ga wasu a kwance a asibiti, ya baka hankali ga wasu a ɗaure a gidan mahaukata, ya baka lafiya ga wasu a kwance a asibiti, ya baka ido wani yana nan makaho, ya baka ji wani kurma ne, ya baka yanci wani ɗaurarre ne, ya baka yatsu wani kuturu ne, ya baka kafa wani gurgu ne, waƙa ce kuma baka jin daɗi. Ɗan adam kullum yana manta abin da aka yi masa, yana neman abin da bai da shi, shi ya ja rigima. Amma duk yadda kake ɗin nan ka gode wa Allah, kaka kalli na sama da kai, ka kalli na ƙasa da kai. To wannan babin yana gyara rayuwar mutum, zai cire fushi, ya cire faɗa, ya cire hassada, ya cire ƙeta, ya cire mugunta, ya cire damuwa. In kai imani har da Allah yakan nan daidai ne, ba wani kuskure da aka yi a wajen yinka. Sai ka karɓi yanayinka, ka karɓi tsarinka, ka karɓi rayuwarka, ka rayu a haka, ka gode wa Allah, ka yi takama, ka farin ciki, ka bi manzo Allah, ka shiga aljanna. Wa anna ma sha Allahu kana, abin da Allah ya ga dama fa sai ya kasance. Wa ma lam yasha, abin da bai ga dama ba lam yakun, ba zai kasance ba. Qala ta'ala inna kulla shay'in khalaqnahu biqadarin, komai na halicce shi da gwargwado. Wa qala ta'ala wa kana amrullahi qadaran maqdura, al'amarin Allah kaddara ne abin gwargwadawa. Maratibul qadar arba'un, ita kanta matakan kaddara din huɗu ne.
Hudu ne: ilmun, kitabatu maulana, mashi'atuhu wa khalquhu wa huwa ijadun wa takwinu. Su da guda huɗu: ilmun, kitabatu maulana, mashi'atuhu wa khalquhu wa ijadun wa takwinu. Al'ula al-ilmu. Ba abin da zai faru a duniyar nan sai Allah ya san shi. Ba sai ya faru Allah yake sani ba, kafin ya faru Allah ya san shi. Wa nu'minu bi anna Allah ta'ala bi kulli shay'in alim. Allah ya san komai. Alima ma kana wa ma yakunu, ya san me ya kasance, me zai kasance, wa kaifa yakunu, ya zai kasance, bi ilmihi al-azali al-abadi, da ilimin sa na dindindin. Fala yatajaddadu lahu ilmun, ilimi baya sabuntuwa ga Allah shi Allah sai da bai sani ba sai daga baya, ba da jahalin, bayan bai sani ba. Wala yalhaquhu nisyanu, kuma Allah baya mantawa. Wa ma kana rabbuka nasiya, ba da ilmin, bayan ilimi. Hasani alkitabatu, komai na Allah rubutacce ne. Wa nu'minu bi anna Allah kataba fil lawhil mahfuz ma huwa ka'inu ila yawmil qiyamati. Mun yi imani duk abin da zai faru yana nan rubuce a jikin lawhil mahfuz. Qala ta'ala: alam ta'lam, baka sani ba, anna Allah ya'lamu ma fi samawati wal ard, Allah ya san abin da ke cikin sammai da ƙasa. Inna zalika fi kitabin, wanda yana rubuce a littafi. Inna zalika ala Allah yasirun, wannan mai sauƙi ne a wajen Allah. Wa qala ta'ala: qala fa ma balul qurunil ula, to me ya shafi karnonin farko, su ne me lamarin su? Qala ilmuha inda rabbi fi kitabin, wannan ilimin sa yana wajen Allah kuma yana rubuce a littafi. La yadullu rabbi wa la yansa, ba Allah ba bacewa, Allah ko baya mantuwa, ba wani abu da zai bacewa Allah. Qala ta'ala: wa kullu shay'in ahsayna wa fi imamin mubin, komai na iyakance shi a cikin littafi bayyananne. Wa yadkhulu fi zalika at-taqdir al-azali, akwai kaddarawa ta can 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 da ba wanda ya sani sai Allah. Ba wai bigi ban aka yi wani kani abin ya fashe maka halu, a'a, tun can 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 Allah ya rubuta komai. Abin da ya rubuta ne yake faruwa. Qabla khalqi samawati wal ard, tun haka kafin ya halicci sammai da ƙasa. Qala ta'ala: qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana, kace ba abin da zai same mu sai wanda Allah ya rubuta mana. Wa kitabatul mithaq yawma alastu bi rabbikum, akwai kuma rubuta alƙawari. Duk mantawa fa muka yi. An yi wani taro gaba ɗaya, Allah ya tara halittunsa, muna alamun zarri, yi alƙawari da mu, ba ne mahalicin ko muka ce to ku zo ranar kiyama tambaye ku ce kun manta. To shi ya sa aiko manzanni su tuna mana. Yasa ake cewa tunatarwa. Mantawa kai kuma abin da ka manta suna nan da yawa. Ko rana ya ce wace rana kenan? Ha? Lahadi. Ka yi sallar isha a masallaci? Limamin ya yi karatu a fili raka'o'in farko na farko na biyu ko? To me karanta a raka'a farko da ta biyu? Rana ya ce kuma wallahi ba za haka ne. Ko ni yanzu kaga ni na ja sallar isha ta satin da ya wuce, amma yanzu ba zan iya faɗar me na karanta a sura farko da sura ta biyu ba. Gashi abu na kusa, to balle alamun zarri, biliyoyin shekarun da ba da sa sai Allah, wanda ka dole a manta. Shi sa Allah ya ce wa mai tazakkarul insanu ma sa'a, kowa sai ya tuna abin da ya manta. Matse ka ne, matse ka ne, ɗaure ka ne ba a yi da kyau ba, shi yasa ka manta. Wani abin ƙwaƙwalwa ka ita da kanta in ta ji musifa za ta tuno. Allah ya tsare mu. Fa numinu bi anna Allah kataba fil mahfuz, ya rubuta cikin lawhul mahfuz, to shine al-azali. Wa kitabatul nisa alastu bi rabbikum, qala ta'ala wa iz akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim. Ka ambata lokacin da mahaliccinka ya riƙe alƙawarin bani adama a cikin tsatsansu, zurriyatahum, zuriyarsu, wa ashhadahum, kuma ya kafa musu shaida, ala anfusihim, bisa kawunan su, alastu bi rabbikum, qalu bala shahidna an taqul yawmal qiyamati inna kunna an haza ghafilina. Wa taqdirul umri, sana akwai kaddara kuma ta tsawon rayuwarka. Kowa zai shigo duniya an turo mala'ika, an turo mala'ika in zaka shigo duniya, wa umira bi katabi rizqihi wa ajalihi wa shaqiyyin aw sa'idun. Ka shigo duniya da rubutu guda uku. Kafin ka shigo duniya sai da aka iyakance maka zaman da zaka yi a ciki. Kafin kai ka shigo duniya sai da aka iyakance maka abin da zaka yi na arziki a ciki. Kafin ka shigo duniya sai da aka iyakance maka makomarka a ciki. Da haka kowa yana tafiya ne akan wannan rubutun.
Shi yasa ahlul ma'ruf fi dunya hum ahlul ma'ruf fil akhirah, wa kullu muyassarun lima khuliqa lahu. Idan Allah ya halicce ka dan kai aikin Allah, to na Allah zai dinga maka sauƙi, ba za ka ji wahalarsa ba. In Allah ya halicce ka za ka yi aikin banza, aikin banza sai ya maka sauƙi. Yanzu wani nan mun zo masallaci tun ƙarfe 10 muke zaune. Wani kace zauna nan yanzu yana duba agogo, an ɓata lokaci, an daɗe ana, saboda ba aikinsa ba ne. Amma aka je stadium ana bal, za a yi minti 90 ana ƙwallo, yana kallo, kuma yana jin har yanzu ma ya bai kamata a tashi ba. Kuma biya, kuma kuɗi ya biya ya shiga, kuma wataƙila a ci kulab ɗin da yake goyon baya. Kuma duk da haka bayan an gama bal ɗin sai an zo an yi awa 2 ana musu. Da an ɗan taɓa bal ɗin nan, da ya ɗan tura ta, wato kaɗan ya rage, da ya ɗan tafi da gudu. Saboda shi wanda baya yin bal ya fi kowa iyata nan yake kawai abin nan ba daidai ake ba. Saboda haka kowa sai a hore masa wani abu. Wani ya ɗau kuɗinsa ya baya aikin banza, wani ya ba da kuɗinsa ya aikin Allah. Wani kace a zo a yi na Allah sai ya ta jin tsoro, ya ta jin nauyi, ya zai ba da kuɗinsa a wannan aikin da shi bai yarda da shi ba. To tun fa a nan duniya fa an rabu, an rabu, kowa kama hanyarsa. Wani ba zai zauna a nan ba, mu ko ba za mu zauna a wani guri ba. Wani ba zai iya wannan daɗewa da muka yi ba, ba za mu iya daɗewa a wani guri haka ba. Kowa ya kama hanyarsa a karama kalla. In ka zo wajen kana aikin Allah, a kira sallah ko me kake ka aje ka zo masallaci, to tun a nan ka ɗau hanya. Wanda an ce Allahu akbar sai ya tsaki, baya son ya zo sallah. Da asuba ana Allahu akbar yana ƙara jan mayafi. Wani ko da an ce Allahu akbar sai ya tura mayafin. Wani zai ɗaga abin nauyi amma ba zai iya ture mayafinsa ya asuba ba, amma zai iya ɗaga abin nauyi ya ji ƙwanjinsa ya kyau, amma ba zai iya tura mayafi ba, amma ya iya ɗaga abin nauyi. Ko akwai abin da Allah ke hore masa da ya ji daɗinsa, akwai abin da yana da sauƙi amma baka jin daɗinsa. Wani yana da wahala kuma kana yin sa kana jin daɗinsa, saboda kullum muyassarun lima khuliqa lahu, kowa yana bin littafinsa ne. Shaƙi sai ta shaƙiyanci, mai arziki sai ta arziki, bai jin nauyin wannan, shi ma bai jin nauyin wannan. Wani an ce na Allah sai ji duk bai ba daɗi, an ce na shaiɗan sai ya fita da gudu. Wani an ce na shaiɗan sai ya ji ba jin daɗin, an ce na Allah sai ya fita da gudu. Fa firru ila Allah, ku ruga da gudu ku tafi wajen Allah. Wani ba za shi ba. Shi yasa wannan rubutun ne yake bin mutum, shine a taqdirul umri. Bayan a taqdirul azali sai a taqdirul umri, wannan iya na rayuwarka ne. Inda takhliqin nutfati fi rahim, lokacin da aka halicci digon mani a mahaifa, fa yursilul malaka, sai ya tura mala'ika, fa yanfukhu fil mudghati arruha, sai ya busa rai a cikin wannan wato tsoka. Wa yu'maru bi arba'i kalimatin tuktab, sai a umarce shi ya rubuta kalmomi huɗu: rizquhu wa ajaluhu wa amaluhu wa shaqiyyun aw sa'idun. Wa taqdirul hauli, sai kuma budget din shekara shekara. Wancan budget din dindindin ne na duniya, wancan budget ɗinka ne na rayuwarka, wannan ko budget din shekara shekara ne. Fi lailatul qadr, wannan ana yin sa ne a daren lailatul qadri. Qala ta'ala fiha yufra'u kullu amrin hakim, a cikin sa ake raba dukkan al'amari wanda yake wato mai hikima. Qala ibn Abbas yuktabu min ummil kitabi fi lailatul qadri, aka rubuto daga babban littafin a daren lailatul qadri ma yakunu fi sana, abin da zai faru a wannan shekara min mautin. An yi budget din duk wanda za su mutu a shekarar nan. A daren lailatul qadri ake wannan budget din. A wannan shekarar za a samu gawa kaza, za a samu haifaffu kaza, kaza za su tsiyace, kaza za su yi arziki, kaza za su yi aure, kaza za su saki aure. Kana saki wani na aura, kana tafiya wani na dawowa, kana shiga asibiti ana sallamarsa, ana kai wani makabarta ana karɓo wani a asibiti, ya wani ya shigo wani zai fita, wani ya tsiyace wani ya zai arziki, wani ya zai kuka, wani ya zai dariya, wani ya zai tattara kayansa ya ce kai garin nan zan gudu, wani kuma ya zai shigo garin. Wani yana neman admission, wani ya gama karatu, wani zai saki kanci, wani zai kama, wani zai saki mata kuma wani yana so ya aure ta. A kai ka ta lawa ga isa ake auren bazawara yi, wani shi ya gaji ya sake, wani zai ce kuma yana so haka. Wa rizikin wa matsarin, za a yi arziki a ruwa, hattal hujjaju, har a shekarar nan wanda za su yi aikin haji da an rubuta su, ya hujju fulanan ya hujju fulanan. Wa taqdirul yawmi, akwai budget din kullun kullun kuma, shi kuma na awa 24 ne, minti 1440, abin da zai faru a wannan ranar duka a rubuta. Qala ta'ala kullu yawmin huwa fi sha'ani. Fa taqdirul yawmi, wato budget din kullun, tafsilun Rarrabewa ne min at-taqdir hauli, daga abin da zai faru a shekara. Wal hauliyu, budget din shekara kuma, tafsilin min at-taqdir al-umri, shi kuma rarrabewa ne daga abin da aka kaddara zai faru a rayuwa, inda takhliqin nutfat, in an halicci digon mani. Wal umri, shi kuma na rayuwarka, tafsilin, shi kuma rarrabewa ne min at-taqdir al-umri al-awwal, daga kaddarawar rayuwarka ta farko, yawmal misaqi, a ranar da aka ɗau alƙawari da kai. Wa huwa tafsilun, shi kuma wannan rabewa ne min at-taqdir al-azali, daga wanda Allah ya rubuta tun can fil azal, allazi khattahu al-qalamu fil Imam al-mubin, wanda alqalami ya rubuta a jikin lawhul mahfuz. Wal Imam al-mubin, shi kuma lawhul mahfuz, huwa min ilmi Allah, shi kuma ilimin Allah ne azza wa jalla. Wa kazalika muntahal maqadiri, wannan shine ƙarshen kaddara, fi akhiriyatiha, ƙarshenta, ila Allah azza wa jalla. Fantahatil awailu ila awwaliyati, da haka farko ya tike zuwa ga farkon Allah, wantahatil awakhir ila akhiriyati, sannan kuma ƙarshe ya tike zuwa ga abin da Allah ya tike da shi. Wa anna ila rabbikal muntaha. Athalisa al mashiyatu, sai kuma kaddara, mashiya, abin da zai faru. Fa numinu, mun yi imani, bi anna Allah ta'ala qad sha'a kulla ma fi samawati wal ardi, da abin da ke faruwa a sama da ƙasa sai da Allah ya ga dama. La yakunu shay'un illa bi mashiyatihi, ba abin da zai faru sai da mashiyar Allah. Ma sha Allah kana wa ma lam yasha lam yakun, abin da bai ga dama ba zai kasance ba, abin da ya ga dama shi zai kasance. Qala ta'ala: inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Wa qala ta'ala: law sha'a Allahu ma qatatalu, da Allah ya ga dama ba za su yi yaki ba. Wa qala ta'ala: walau sha'a Allahu la jama'ahum 'alal huda, da Allah ya ga dama ya tara su akan shari'a. Wa qala ta'ala: walau sha'a rabbuka la ja'ala an-nasa ummatan wahidatan, da Allah ya ga dama da ya sanya mutane sun zama al'umma ɗaya, ko mashi'a kauniya ko kuma shar'iyya. Qala ta'ala: walau shi'na la'atina kullu nafsin hudaha, da mun ga dama da mun ba kowace rai shari'ar ta, ba za a samu batacce ko ɗaya ba. Walakin haqqal qawlu minni, sai dai magana ta tabbata sai an cika jahannama da wasu. Wa qala ta'ala: wa ma kana rabbuka liyu'jizahu min shay'in fis samawati wala fil ardi, babu wani abu da zai gajiyar da Allah a cikin sammai ko a cikin ƙasa. Arrabi'atu martabatul khalqi, sai ko martaba komai halitta Allah ne. Huwa ta'ala khaliqu kulli amilin wa amalihi, Allah shi halicci duk mai aiki da aikinsa, wa kullu mutaharrikin wa harakati, duk mai motsi da motsinsa din, wa kulli sakinin wa sukunihi, da wanda baya motsi da rashin motsin nasa, duka halittar Allah ce. Allah ta'ala: wallahu khalaqakum wa ma ta'maluna, Allah shi ya halicce ku da abin da kuke aikatawa. Wa qala ta'ala: wallahu khaliqu kulli shay, Allah shi ya halicci komai, wa huwa ala kulli shay'in wakilun. Wa nu'minu bi anna ma'a zalika anna lil ibadi qudratan, sai dai mun yi imani bayi suna da iko, ala amali, bisa aikata aikin su, walahum mashi'atun wa iradatu, suna da mashi'a suna da irada, ma'ana sukan ga dama kuma sukan ta isa aikata. Allah ya ba su wannan damar, amma tana ƙarƙashin damar Allah. Wallahu ta'ala huwa khaliquhum wa khaliqu mashi'atihim wa qudratihim wa aqwalihim wa af'ali wa a'malihim. Allah shi halicci mutane da mashi'arsu da ƙudurarsu da maganganunsu da ayyukansu. Fal aqwalu wal af'alu sadiratu minhum tudafu ilaihim haqiqatan, maganganu da ayyukan da suka aikata su bayi ana jingina musu su suka yi aikin su. Wa alaiha yusabuna aw yu'aqabuna, akan wannan aiki ake ba su lada saboda su suka yi abun su, akai ake ba su alhaki saboda su suka aikata abun su. Wa hum la yaqdiruna illa ala ma aqdarahum Allah ta'ala alayhi, amma fa ba su da ikon su wani abu sai wanda Allah ya kaddara musu. Wala yasha'una illa an yasha Allah, ba za su ga dama su yi abu ba sai Allah ya ga dama. Qala ta'ala: inna hazihi tazkira, wannan fadakarwa ce. Faman sha'a attakhadha ila rabbihi sabila, wanda ya ga dama ya kama tafarki zuwa ga Allah. Amma tasha'una illa an yasha Allah, amma fa za ku ga dama ba sai Allah ya ga dama. Inna Allah kana aliman hakima. Wa qala: in huwa illa dhikrun lil alamin, Qur'ani bai zama fadakarwa ce ga duniya baki ɗaya. Liman sha'a minkum an yastaqim, ga wanda yake son ya bi tafarki madaidaici, ya bi tafarki madaidaici. Amma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin, wa ba kwa ganin dama sai Allah mahaliccin talikai ya ga dama. Wa qala ta'ala: la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Allah ta'ala baya kallafa ma rai sai abin da za ta iya. Laha ma kasabat, abin da ta aikata yana gare ta, wa alaiha maktasabat, ita kuma rai abin da ta tattala yana gare ta. Wa qala ta'ala: wa tilkal jannatu allati uristumuha bima kuntum ta'malun, wannan ita ce aljanna, ko waccan ita ce aljanna da aka gadan muku da ita saboda abin da kuka aikata. Ai bi sababil amali, saboda sai kai aiki, aikin kuma ba dan shi za shiga aljanna ba, amma aikin sababi ne na zuwa aljannar, sai gafara Allah ta kai ka. Qala ta'ala: wa zuqu azabal khuldi, ku dandana azabar dindindin, Bima kuntum ta'maluna, saboda abin da kuka aikata na sabo. Wa qala ta'ala: wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu, wanda ya aikata kamar ƙwayan zarra na alheri zai gani a littafinsa. Wa man ya'mal mithqala dharratin sharran, wanda ya aikata kamar ƙwayan zarra na sharri, yarahu, shi ma zai gani. Wa nu'minu anna al-qadara as-sabiqa, mun yadda cewa kaddaran nan ta can wacce ta gabata, la yamna'u min al-amal, ba zai hana ka aiki ba. Kamano la yujibul ittikala, ba za ka dogara da kaddara ka ce to tunda Allah ya kaddara dan aljanna dan aljanna ne, bari in yi zamana, dan wuta dan wuta ne, bari in yi zamana, in zan shiga aljanna dai zan shiga, in zan shiga wuta dai zan shiga. To ka zaba kanka wutar tun yanzu, tunda ai ba wanda ya zauna da mai neman aljanna mai neman wuta ba yake zaune. To wa san ƙarshe? Za ka fara da abin tsiya, ka kare da abin kirki. Za ka fara da abin kirki, ka kare da abin tsiya. Za ka fara tsiya, ka kare da tsiya. Za ka fara kirki, ka kare da kirki. Saboda ka tashi kawai kai ta aiki. Allah shi ya san gaibu, ka bar masa kawai, ka roƙe shi ya shiryar da kai. Mun sha ganin mutane suna tsiya, a ƙarshen rayuwarsu su daina, amma da kaɗan ake samu wanda zai fara abin kirki a ƙarshen rayuwarsa ya daina. Kaɗan ake samu, ana samun ‘yan kaɗan wanda za ga ya fara abin kirki, ƙarshen rayuwarsa ya daina. Amma fa kafin ka samu ɗaya sai ka samu dubu wanda suke abin tsiya, sun zo ƙarshen rayuwarsu su daina. Wa tilkal ayyam nudawiluha.
ولذلك.
Yawa waliza lamma akhbara an-nabiy sallallahu alaihi wasallama ashabahu bi sabaqil maqadiri, da annabi ya ba sahabbai labari da cewa kaddara ta rigaya, wa jarayaniha, kuma ta gudana, wa juhuful qalam biha, kuma alqalami ya bushe. Faqila lahu: afala nattakilu ala kitabina wa nada'ul amala? To mu dogara da littafin mu, mu daina aikin mana. Qala, ya ce: la, i'malu fa kullum muyassarun, ku yi aiki, kowa an sauƙaƙa masa rayuwarsa. Aikin aljanna baya wa ɗan aljanna wahala, aikin wuta baya wa ɗan wuta wahala. Summa qara'a: fa amma man a'ata wattaqa, wanda ya bayar ya ji tsoron Allah, wa saddaqa bil husna, ya gasgata da aljanna, fa sanuyassiruhu lil yusra, za mu sauƙaƙa masa zuwa ga sauƙi, shine shiga aljanna. Wa amma man bakhila, wanda ya rowa, wastagana, ya wadata, wa kadhaba bil husna, ya ƙaryata da aljanna ko da la ilaha illallah, fa sanuyassiruhu lil usra, shi kuma za a sauƙaƙe masa ya tafi cikin wahala. Mai neman wahala ga ta, mai neman sauƙi gashi. Wal maqadiru laha asbabun tusilu ilaiha, ita kaddara tana da sababin da take kai ka zuwa gare shi. Fa kama annan nikaha sababul waladi, ai mai neman ɗa sai yayi aure. Haka aka ce Allah ban ɗa, Allah ban ɗa, ko baka yi aure baka da mata ba, daga sama za a jero maka ɗan? Dole sai ka neme shi ko ta hanyar da ya kamata. Wal harfa sababu wujudu zari, ko ka je gonarka kawai ka tsaya kana Allah fito min da tsiro, wake da shinkafa da ke so Allah, sai ka shekara kana wannan ba amsa maka ba, saboda sai an yi shuka sai a roki Allah. Wa kazalika al-amalu salih, haka na aiki na ƙwarai, sababu dukhulil janna, shine hanyar shiga aljanna. Wal amalu sayyi'u, mummunan aiki, sababu dukhulin nar, shine sababin shiga wuta. To wannan guri shine gaba ta biyar ta wannan littafin. Kun gama da ya ce biyar, muna da ragowan babuka guda wato bakwai. Babi na farko shine wannan akan imani, zai ta'arifin imani, menene imani, al-imanu qawlun wa amalun wa niyyatu. Sannan bayansa sai kuma a hukumar waqa fil kaba'ir, hukuncin wanda ya fada cikin kaba'ira, ya mutu yana shan giya, ko ya mutu yana zina, ko ya mutu yana caca, ko ya mutu yana luwaɗi, ko ya mutu yana sata, kuma gashi yayi imani da Allah, yaya sakamakon sa yake alkiyama? Nan ma kungiyoyi huɗu aka samu. Khawarij sun ce sai ya shiga wuta wallahi, tunda ya mutu yana shan giya bai tuba ba, kuma ya shiga wuta har abada ba zai fito ba. Mu'tazila suka ce a nan duniya yana da manzila bai da manzilatai, shi ba kafiri ba, shi ba musulmi ba, amma alkiyama kuma zai shiga wuta har abada ba zai fita ba. Murji'a suka ce yana nan a mumininsa, mutuƙa ya imani da Allah, ko ya shanya giyar duniyan nan, ya yi zinar duniyan nan, ya yi luwaɗin duniyan nan, sai ya shiga aljanna saboda ya yarda da Allah ai. Su kuma suka ziga shi. Su kuma Ahlus sunna suka ce mu'minun bi imanihi fasiqun bi fiskihi, in mata Ala zalika in sha Allah gafara lahu wa in sha azabahu ala qadar zambi. Saboda aqidan khawarij akan wanda ya mutu yana sabo dan wuta ne har abada. Aqidan mu'tazila lahu manzila baina manzilataini. Aqidan murji'a mu'minun kamilul imani. Aqidan Ahlus sunna fasiqun bi fisqihi mu'minun bi imanihi, in sha azabahu wa in sha ghafara lahu. To shine wannan babi na shida abin da ya kunsa kenan. Babi na bakwai shi kuma akan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Shi ma an kasu huɗu akan sahabbai. Akwai wanda suka ce duk sahabban kafirai ne sun yi ridda kamar Shi'a. Akwai wanda suka ce duk sahabban ma'asumai ne, ba mai sabo ko ɗaya, kamar Nawasib. Akwai wanda suka ce a'a, a cikin sahabban nan akwai waɗanda suke kan daidai, akwai wanda suke kan kuskure, su ne kamar Khawarij, har suka kafarta wasu. Ahlus sunna suka ce duk sahabbai gabaki ɗayansu mutanen kirki ne, sai dai kirkin hawa hawa ne. Wannan ba zai hana kuma a samu sun yi kuskure wasu yi daidai ba. To shi ma kaji aqidar da malai yake son ya tabbatar akan wannan babi na shida. Sai babi na takwas akan Ahlul Baiti. Mun yi bayanin Ahlul Baiti. Ahlul Baiti shi ma aqidu ne da yawa akai malai yake son ya nuna mana ne aqida Ahlus sunna akan Ahlul Baiti. Ahlul Baiti baitin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sun hada da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da matansa da ƴaƴansa da jikokinsa da danginsa musulmi. Waɗannan su ne Ahlul Baiti su biyar ɗin nan. Wasu ma suna shigar da al'ummansa baki ɗaya wanda suka yi imani da shi. Alun nabi kullu taqi, duk mai tsoron Allah shi ma iyalin annabi ne. To me aqida Ahlus sunna akan Ahlul Baiti? Ahlul Baiti muna son su, muna ƙaunar su. Karamatul auliya na tara, mun yadda da wali ko mun yadda da karamar wali, amma waye wali? Allazina amanu wa kanu yattaquna. Wanda ya imani da Allah yana jin tsoron Allah wali ne. Da haka wali akwai auliya'ullah, akwai auliya'ush shaitan. Akwai waliyan Allah, akwai alamomin gane su, akwai waliyan shaitan, akwai hanyoyin gane su. Waliyin Allah shine wanda yake son Allah yake bin manzon Allah. Waliyin shaitan shine wanda ya saba wa Allah ya saba wa manzon Allah. Saboda haka da me zaka gane waliyin Allah? Da karamarsa, da kuma waliyin shaitan da istidrajinsa. Sai da abubuwan mamaki a karama kalla guda takwas ne. Abubuwan mamaki guda takwas ne, ka rubuta su. Akwai al-irhasat bilha, al-irhasat, al-ir ha sat, su ne abubuwan mamaki da suke faruwa ga annabi kafin a aiko shi. Akwai al-mu'jizat, mu'jizar da take bayyana ga annabi bayan aiko shi. An gane? Akwai al-karamat, karamomi. Akwai as-sihir, akwai ash-sha'waza. Akwai al-istidraj. Akwai al-ma'una. Akwai al-mukhtara'atul asariya. Duk abin da za a iya baka mamaki cikin waɗannan ne. Al-irhasat su ne abubuwan da suke faruwa ga annabi kafin aiko shi. Annabi alaihi salatu ya ce na wuce dutse yana min sallama tun kafin zama annabi. Sai ya ce assalamu alaika, in ce wa alaikum assalam. Dutse yana tafiya, girgije ya zo ya masa inuwa, bishiya ta biyo shi tana masa inuwa. Duka waɗannan sun faru ne kafin a yi masa wahayi ya zama annabi. Da haka ana kiransu al-irhasat, shimfiɗa zuwa ga annabta. Sannan akwai al-mu'jizat, mu'jizar da annabi yake zuwa da ita dan ya nuna shi annabin Allah ne. Kamar Annabi Musa da ya zo da sanda da hannu, Kamar Annabi Isa da ya raya matattu, ya warkar da masu ciwo da izinin Allah. Kamar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ya tsoma hannunsa a ruwa, ruwa ya dinga zuba, aka cire ma wani hannu ya mayan mas, aka cire ma wani ido ya mayan mas, wani ya kare ya shafi kafar ta warke, rijiya ta kafe ya tofi a cikin ruwan ya dawo. Duk wannan menene? Mu'jizat. Sannan akwai al-karamat, karama, kamar sai da Umar ya ce ya sariyatul jabal al jabala, yana zauna yana kan mumbari, wani sahabi yana tafiya wajen kilomita 500, ya kira shi ya ce kai ka gyara ka shiga bayan dutse. Sahabai suka ce ya Umar, shi fa yana can nesa. Ya ce to ni ma dai kawai kiransa ne. No, ba MTN, babu services, babu social media, amma saboda karama Allah ya jiyar da wannan sahabin muryar Sayyidina Umar saboda tafiya shekara 100, shekara kilomita 500. Kuma ya ji sai muryar Umar ya ɓuya a bayan dutse, ashe makiya ne suka yi masa kwanton ɓauna. Da ya bi wannan hanyar bai canza wannan location ɗin ba, da kashe shi za shi da sahabban. Amma ya ji muryar Umar yana cewa Zariya ka shiga bayan dutse, shiga bayan, canza hanya. Sai canza hanya, yana canza hanyar nan sai gashi ashe kwanton ɓauna aka yi masa a gurin can. Wannan menene? Karama ce, karama ce ta Sayyidina Umar, waliyin Allah. Akwai asihir, akwai sihiri, yukayyalu ilayhi min sihrihim annaha tas'a. Akwai mai sihiri da zai zo ya sihiri ya juya abu, ka dinga ganin a idan ka ga yadda ya koma. Yana da hakika na jarabawa. Akwai sha'awaza. Sha'awaza rufa ido ne. Abu mamaki za amma idan ka haka rufe, da za ka tsaya za ka ga abin dama haka yake kafin a juya shi. Yanzu akwai wanda ya zo da takarda, ya kai ce jama'a wannan farar takarda ce, aka ce akwai zane a jiki, aka ce babu. Ashe yayi zanen da kendir. Idan ka sa kendir kai zane ba zai fito ba haka, amma kana barbara ƙasa a jiki sai rubutun ya fito. To in ka da ƙasa yana da ɗan danko danko, in ka da ƙasa sai ƙasar ta makalkale a wajen zanen sai a ga ya fito, sai ya rubuta Allahu akbar, sai ya ce jama'a takardar nan da suna jama'a babu, sai haka ya haka ya haka yana sa ta a ƙasa yana ɗaga ta sama sai ka ganta da Allahu akbar a jiki. Allah ya rungume shi a ta Allahu akbar. Wani Allah sha'awaza ke da rufa ido, shi ma abin mamaki na ke sa amma ta hanyar rufa ido. Akwai alma'una. Sheikh Usaimin ya ce ma'una wani bawan Allah ne yake shiga bala'i sai roƙi Allah sai ya kama taimako. Ya ba da misali a sharh aqidatu tahawa wasiɗiya, wani bawan Allah ya hau ya ɗauko kaya akan jaki, ga hadari ga tsufa ga shekaru, sai jakin ya mutu a hanya. Sai ɗaga ne ce ya Allah ka raya jakin nan ni ya kai min kayana gida kawai, dan ba zan iya kaiwa ba. Sai jakin ya tashi ya ɗauki kayan ya ɗora wa jakin, jakin ya ja kayan ya kai masa gida. Yana zuwa sai ce iyalansa ku ɗauke kaya daga kan jakin nan ya riga ya mutu. Ana soke kayan sai jakin ya faɗi ya mutu. Kun ga wannan ma'una ce. Sannan akwai kuma istidraj, irin wanda za a wa dujal. Dujal zai zo da abin mamaki, zai ce faɗi ka mutu, ka faɗi ka mutu, zai ce ka rayu ka rayu, zai ce ai ruwa ai ruwa, ya ce a ɗauke ruwa a ɗauke, ya ce bishiya ta fito ta fito, ya ce tsiro ya fito ya fito, ya haka, ya ce duk arziki da ke cikin ƙasar na gwalagwale duk su fito, sai ga sun fito kawai waje suna bin sa a baya. Wannan istidraji ne. Sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun. Sannan akwai al-mukhtara'atul asariya, kirkire-kirkiren zamani, wanda yanzu duk wanda ya mutu shekara 100 in ya zo duniyar nan ya ga yadda ta cika da kirkire-kirkire sai ya yi mamaki, ya ji tsoro ma ba tsafi muke yi ba kuwa. Ya ga wannan waya ka tashi ka buga ta wata ƙasa, ya ga an hau jirgi awa 3 an sauka a Saudiya ko 4, a ce duk waɗannan kirkire-kirkire ta zai tsafi yake, saboda bai san a zamanin sa ba waɗannan abubuwan mamaki ne. Waɗannan abubuwan mamakin gabaki ɗayan su malam ya tasnifin su domin ya nuna maka me karama, me ma'una, me sha'awaza, me sihir, me isdiraji, menene karama, menene sha'awaza, menene sihir. Duk abin mamakin da zai faru ka san abin da ke faruwa a hannun annabawa shi ake kira mu'jiza, wanda ke faruwa a hannun waliyan Allah shi ake kira karama, wanda ke faruwa a hannun waliyan shaidan shi ake kira istidraji. Da haka ne dan Fodiyo yake cewa ko za ka tashi sama yadda tsuntsu ke tashi, ko ka nutse a ruwa yadda kifi ke nutsewa, in baka kan kitabu da sunna a gurin mu kai waliyin shaidan ne. Ba da tashin ka muke maka hukunci ba dan tsuntsu ma na tashi, ba da nutsen ka muke hukunci ba dan kifi a ruwa yake.
Da abin da muke maka hukunci kitabu was sunna, in kana kansu to muka ga abin mamaki ya faru sai mu ce karama ce. In kuma muka ga baka kan kitabu was sunna, in abu ya faru sai mu ce istidraji ne, sai mu guje ka. Da kaga mutane ba sa auna mutane da kitabu was sunna, suna auna su ne da abin mamaki. Yanzu da wani zai zo akan buzu, ya zo tsakiyar akara ya hau kan buzu, sai buzun ya ɗaga sama, kafin mai ya karɓa kuɗaɗen mutane. Da mutane sun ga abin mamaki su la ga mai bada magani, ga waliyin Allah, sai a zuwa ta shafa shi. Su fa waliyai ɓoye kansu suke yi. Ita kanta karama tana zuwa musu ne kamar haila ga mata. Ba san lokacin da karama take zuwa ba. Amma kaji mutum yana neman jama'a da karama, to macuci ne, damfara zai, auliya shaitan ne. Yasa ka karanta littafin Al-Furqan baina auliya Rahman wa auliya shaitan, da kuma Al-Furqan baina al-haqqi wal batil. Abubuwa da yawa masu wahalar ganewa kenan, waliyin Allah da waliyin shaitan suna da wahalar ganewa, sai ga wanda Allah ya ganar da shi. Amma ma'aunin ɗaya ne, alkitabu wa sunna wa ma kana alaihi salafu salih. Mutumin da yake kan littafin Allah da sunna annabi, yana jin tsoron Allah, yana neman ilimi, yana aiki da shi, sai abin mamaki, to karama ne. Mutumin da bamu gane inda ya dosa ba, manhajinsa bai bayyana ba, bamu gan shi karara akan kitabu da sunna ba, sai abin mamaki, sai mu ce wannan waliyin shaitan ne. Wannan shine abu na tara da yana gaba. Sai kuma abin da ya zama wajibi akan shugabannin musulmi. Za ku shugabannin musulmi, da na kirkin da ba na kirkin ba, da na daidai da ba na daidan ba, haƙƙinsa a kanmu shine mu musu addu'a. Domin shugabanci komai lalacewarsa, in babu shi babu zaman lafiya. Yanzu albarkacin shugabancin da ake a Ghana ne yasa muka zauna a nan, ba wanda ya kawo mana hari. Kowane irin shugabanci ake yi yana da daɗi da a ce babu. Za ka musulunci bai yarda a dinga fitowa ana karo da shugabanni ba, saboda karo da shugabanni wargaza ƙasa yake yi. In baka san wannan ba, ka duba Ghana, ka duba Sudan. Wani ya turo mana hotunan Sudan, wallahi sai kai kuka. Ga titi nan ba kowa, an ƙona motoci, an ƙona gidaje, an bubbuge mutane, an zuzzubar da gawawwaki, ba ma mai musu sallah. Zaman lafiya musulmi ne, duk masallaci an rufe shi, makarantu, ƴaƴanmu suna karatu a ƙasar su, an koro su. Ka duba abin da yake faruwa a Libya. Da Libya saboda arziki da zaman lafiya, kana ƙofar gidanka za a zo buhun shinkafa da katan ɗin madara a aje maka, kana ɗan ƙasa. Amma yanzu har mutum ake siyarwa a bakin hanya. Ni shaida ne ana sai da mutum, an sai da mutum. Da akwai wani yaron mu da ya tafi neman kuɗi, aka kasa shi a kasuwa, muka haɗa kuɗi muka siyo shi. Kaga ni shaida ne, ashe an sai da mutum. Muka dinga ciniki da mutumin, nawa? Yana ma laish ma fi mushkila, kam tadfa, nawa za ku biya? Muna cewa da Allah khaffif lana, huwa yatim. Yana ciniki, ya sa masa sarƙa, yana ba wa dabbobinsa abinci. Muna ciniki da shi, da Allah ya rage mana. Haka muka biya kuɗin na aka kawo yaron nan gida. Ƙasa mai irin wannan amai da ɗan adam abin siyarwa. Ka duba Siriya, da makarantu da jami'o'i da masallatai da manyan malamai da masana, amma ka tarwatsa ƙasar. Ka duba Iraki, irin shekarun da ta sai da ta kai malami profesa za ga ya kasa littattafansa a bakin titi yana siyarwa don ya samu abin abinci. Mutum zai cire kwanan gidansa, kwanukan gidansa, ya zo ya kasa a titi yana siyarwa. Mutum ya cicciro esin gidansa, ya zo bakin titi ya kasa, yana so a siya a bashi abinci ya ci, saboda yaƙi ya jefa su cikin masifa. Da haka Ahlus sunna ba ƙaramin hikima da basira Allah ba su ba suka ce ka a dinga karo da shugabanni, ka a dinga zuga mutane su ta waye, a zuwa ta rigima, ta zubar da jini, ƙarshe kowa rasawa yake. Hatta malamai na farko farko da suka yi karo da shugabanni sun sha wahala. Imam abin nan Ahmad, abin nan Abdullahi bin Zubair, akan mulki sai da aka tulle masa kai, aka cire kan, aka sa a kwano, aka kai babarsa Asma'u. Dan jikan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Husaini, cire kansa akai, aka fiffilla kawunan su, aka harhada da akan mulki aka rama kan. Yasa malaman sunna suka ce a daina karo da masu mulki, a bar musu duniyar su, yadda suka bar mana lahirar mu, mu bar musu duniyar su. Da ka shiga harkar duniyar su, komai imanin ka sai sun karya ka. Shi mulki aqim ne, ba shi da uwa, ba shi da uba. Akwai waɗanda suka yanka 'ya'yansu akan mulki. Akwai uwar da ta sa aka kwantar da ɗanta aka yanka shi, 'ya'ya biyu gare ta, tana son ɗaya mulki, ta ce a kashe ɗaya. Akwai wani sarki da aka yi a daular Umayya ta Andalus, Spain, suka yi faɗa da wani sarki da wani sarki, sai ya haɗa kai da waziran wancan sarkin amintattunsa, suka kashe shi, suka ciro kansa suka kawo masa. Sai ce, ya aka kuka iya kashe shi? Suka ce ya aminta da mu ne, sai iya yarda da mu ko muka ciro maka kansa. Ya ce to a cire naku kan.
Wanda ya aminta da kuka kashe shi, ni ma ba zan ƙara aminta da ku ba. Yace su ma a cire nasu kawuna. Haka aka dinga ciniki da kawuna. Akwai wanda zai nemi, mace za ta nemi sadaki, sai ta nuna kan wani babban malami, ta ce kan malam wane ne sadakin aurenta. Kuma sarki ya sha giya ya ce a je a ciro kan, kuma a kawo kan. To shi yasa mulki, karo da masu mulki malam ba shi da daɗi. Wanda duniya ta shige shi za a yi rigima. Yasa Ahlus sunna suka ce shugabanni ko na kirki ne ko ba na kirki ba ne, ba ruwanka da su, je su ta tsiyar su, Allah ya musu hisabi. Kai musu addu'a Allah ya shirye su, ka musu shiriya, kakka ziga mutane ka ce a fito a yi karo. Aqida Ahlus sunna akan alaka da shugabanni ba ta karo bace, saboda karon ba shi da daɗi, kowa sai ya sha wahala, kuma darajar kowa zubewa take yi, kuma jini ya ta zuba, a rufe makarantu, a rufe masallatai, a rufe majalisosi, mata su zama marayu, su zama zawarawa, ƴaƴa su zama marayu, kasuwanci ya tsaya, duk wani abu mai daraja sai ya zube, mata su dinga zina suna neman abinci saboda babu iyalai. Shi yasa yaƙi wa aqida Ahlus sunna kan shugabanni a ba su da duniyar su. Sai matsala ta 11 ma da ya kawo akan wato jayayya a cikin addini. Kun san sun mai da jayayya kamar ita ce addinin, sai a zauna a ta jayayya, a ta musu, musu kuma mara amfani, musu ba wai na neman gaskiya ba, musu na jayayya, ai ta jayayya, an mun kada su, sun kada mu. Ha, akwai ɗaliban da su ba jayayya ake ma ba sa jin daɗi. In su a zauna ta jayayya, ai masa raddi, shi ma yayi raddi, shi ma masa raddi, shi ma yayi raddi, shi ma masa raddi, shi ma, su kuma suna jin daɗi ana raddi. Raddin raddi ala raddi wa raddi ala raddi wa raddi alai summa raddi alai sani wa salisu wa rabi ila al-mi'a kullaha rudud. To shikenan, wannan ba wannan busar da zuciya yake, don ba za ka samu damar yin ibada ba, ba za ka samu damar karantar da mutane addini ba, sai dai kullum ka ɗauko matsalar da za a yi jayayya, shi ma da wani ya ji ya zo ya jayayya, a ta jayayya, rayuwar sai ta ƙare a wajen jayayya. Shi yasa musu in ba gaskiya za ka kare ba, shi ma sai idan buƙata ta tashi. Kada ka mai da rayuwarka ta zama kullum a cikin jayayya da musu. Shine na 11. Sai kuma na 12 na ƙarshe, malam ya magana akan nisantar zama da 'yan bida'a. Duk wanda ka tabbatar ɗan bida'a ne malam, kakka mai da shi abokin zama. Ku gaisa a hanya ko ya wuce ka wuce in ta kama. Amma zama da maɗaukin kanwa, ko littafi ne ka gani na bida'a kaka karanta, kaka ce ai ni ina da ƙarfin imanin da duk rigimar da na shiga zan fita lafiya. Akara makalla, ba a shiga cikin shirme a fita lafiya, sai ya ɗan karce ka ko kaka. Yana kartar ka yau da gobe, yana da gobe, sai ka ji ka ɗan fara jin daɗin wasu abubuwa na bid'a, sai ka fara sanyi, ka fara wai ta sunnan nan dole sai an yi ta duka ne, saboda an karce ka, an ɗan ji maka rauni da bid'a. Shi yasa kawai ka nemi abu Ahlus sunna, su waɗannan su zama makota ne a gaisa, ya zama abin da ya haɗa ka abin da Allah ya ce, ka ba da haƙƙin makoci, kai gaisuwa, a yi kaza, a yi kaza. Amma a zauna ana hira akan addini, kakkai da ka ce a kai naka nawa kawai. Kawai mu je gaisa, mu mutunci, mu yi kaza, amma banda jayayya addini, kaka buɗe ƙofa. To da wani abin ma shi kansa yawan faɗan abubuwan akan Allah din yakan jawo mummuna abu. Wasu abubuwan zaka ga mutane in sun ji an zagi Allah ko an zagi Annabi ko sai su ta tura mana wai. Ni ba na son dinga jin irin waɗannan abubuwa, saboda shi abu mai daraja a gurinka kullum ana zagin sa, kana ji, kana ji, kana ji, kana ji, har sai ka daina jin zafin zagin da ake. Saboda ba mu da buƙatar mu ji an zagi Allah. Sai da wata ran Ahlus sunna su suke tallata zagin. Ko an ji mutum ya wata katobarar bid'a sai ya ce jama'a ku saurara, ka masa hanya a saurara. Shi da ya wata kila a iya unguwarsu ya ba wanda ya ji sai shi. Kai da ka ɗauka ka yaɗa a majalisosin Ahlus sunna da makarantu Ahlus sunna da guraren karatu Ahlus sunna, kai ka yaɗa bid'a amma baka sani ba. Da ka ji kashe ka goge, ba mu ma ji ba. Tana kawai suna ga burgewa ne, mutum sai ya ki yaɗa karatun Ahlus sunna, amma da ya ji wata taɓargaza sai tura aka maka la ga wata taɓargaza nan ku ji. An ga maka mu zaman jin taɓargaza muke yi, zaman jin alheri muke yi, saboda zukatanmu su saba da jin alheri. To wannan shine ragowar karatunmu, za mu ƙarasa shi a inda muka kwana a babi na 5. Za mu ƙarasa shi ta hanyar wannan shafi na wannan masallaci. Insha Allah na koma gida za a yi waɗannan ragowar fasulan, za a dinga turawa akan wannan wato shafi har sai mun ƙare wannan littafi. Shi yasa tun farko na ce ya kamata a sa Asabar, a sa Lahadi, saboda a yi rabi yau, a yi rabi gobe. To amma ma ta sha'una illa an yasha Allah rabbul alamin.
Amma dai insha Allah za mu ƙarasa karatun wannan littafi kamar yadda yake a gabanmu. Sannan kuma a wannan shafi za mu buɗe ƙofar tambayoyi, abubuwan da muka yi da wanda bamu ƙarasa ba, za mu ba da dama ga waɗanda suke tambaya su sauti ko su gutsuro gurin da basu gane ba su tura. Insha Allah za a dinga ba da amsa akan wannan shafi na wannan masallaci na wanda muka buɗe. Duk sunayen ku mafi yawa yana ciki, wanda baya ciki yayi ƙoƙari a sa sunansa a cikin wannan shafi na WhatsApp.
Wani scan mai shi scan kawai zai shiga.
Yawa, to ga can kai scanning da wayar ka can kawai zaka shiga ciki, ga abin nan can, QR scanner a can. In ka je kai scanning, to zaka ji kawai automatical ka shiga ƙarƙashin wannan babi da za a dinga ci gaba da karatun wannan littafi. To sannan yanzu zan yi tambayoyi guda biyar. To tambaya hanya biyu ce: in nuna wanda zai ba da amsa ko in bari wanda ya san amsa ya ɗaga hannu, ko kawai in ɗaga kaina, wanda na ga dama kawai nuna shi, dole ya tashi ya ba da amsa. Wanda ya sani ya ɗaga hannu, ya fi sauƙi. A farkon littafin nan da muka zo wajen Rasulullah, na kasa abubuwan guda huɗu, wa zai tuno da su? Muna da al-mursil, al-mursal, ar-risala, al-mursal ilayhi. Al-mursil huwa Allah, wal mursal Rasulullah, wal risala kitabu was sunna, wal mursal ilayhi al-ins wal jin. Mun ce ana gane sahabi da abu uku. Man laqiya nabiy sallallahu alaihi wasallama wa amana bihi wa mata ala islam. Mun ce tauhidin rububiyya abu uku ne. Tauhidin rububiyya yashmal salasata ashiya. Aha, ai ar-rabb shi da rububiyya. Eh, to ƙarƙashin rabbin akwai abu uku. Wal na kusa da kai. Na'am, al-khaliq, al-malik, al-mudabbir, allazi khalaqa wa malaka wa dabbara, huwa ar-rabb. Al mun ce al ya hada abu biyar. Al shi mai gidan, al huwa nafsu sahibul ahal, azwajuhu, auladuhu, atba'uhu. Aha. Al yashmal na'am, na bayanka nafsu. Eh, yake cewa inna galaqad utita mizmaran min mazamir al Daud. Kaga shi Daudin shi ake kira al din. Sannan tace inna ahlul bait, inna alam, inna Muhammad, inna al Muhammad da nan kusu shaharan aw shaharain ma yuqadu fi baitina nar. Matansa kenan. Sannan ƴaƴansa al ne, jikokinsa al ne, danginsa musulmi al ne, mabiyansa da suka yi imani da shi su ma suna cikin al. Da haka wanda duk yashmal kalimata al. Qaddara, taqdir, qaddara yana da matakai guda huɗu da malam ya kawo. Qaddara, al-iman bil qadar yana da maratib arba. Al-ilmu, al-kitabatu, al-mashiyatu, la ila saura ɗaya Allah kuma ya yi ƙoƙari ba. Al-khalq, Allahu akbar. Ilmun, kitabatu maulana, mashi'atu wa khalquhu wa huwa ijadun wa takwinu. Sune maratibul qadar guda huɗu. To ya ce akwai taqdir guda huɗu kuma. Taqdir din kala huɗu ne. Aha. At-taqdirul azali. Na'am.
At-taqdirul umri, at-taqdirus sanawi ko hauli wa taqdirul yawmi. Allahu akbar rabbul alamin. To tambayoyi sun fito guda biyar, sai kuma yanzu a bada dama kuma a yi tambaya guda biyar, sun zama 10 kenan. Na'am.
Afwan, ina da tambaya.
Na'am.
Tambaya na anan shine, shin bayan annabawa akwai wani wanda zai zo ya ce kamar shi wali ne wanda an yi mishi wahayi?
Na'am.
Sannan kuma bayan mala'ika Jibril, duka annabawa kamar mun san mala'ika Jibril shi yake zuwa musu da wahayi. Bayan mala'ika Jibril akwai wani annabi da yake zuwa da wahayi ne bayan mala'ika Jibril?
Ba wani mala'ika.
Banda Jibril.
Wani mala'ikan yana zuwa da wa wani annabi wahayi.
Banda Jibril akwai mala'ika.
Bayan mala'ika.
Shi yasa aka ce walakin Rasulallah wa khataman nabiyina. Dama wanda ake wa wahayi annabi ne. To annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine na ƙarshe, daga kansa an rufe wahayi. Kaga hadisin Ummu Ayman albarakatul habashiyya, manzo Allah yana ziyartar ta saboda ta riƙe shi tun yana yaro. Sai Abubakar da Umar suka ce mu ma mu kai mata ziyara. Da suka kai mata ziyara sai ta fashe da kuka da ta gansu, yana na Bukhari da Muslim. Sai suka ce Ummu Ayman, ya kike kuka bayan kin san cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam lahira ta fi masa duniya? Tace ba kan wannan nake kuka ba, wahayi na zuwan mana, Jibril yana sako da wahayi a ce mu yi a ce mu bari. Yanzu kuma wahayi ya yanke saboda manzo Allah ya tafi sallallahu alaihi wasallam koma ga Allah. Sai su ma suka fashe da kuka. Ashe kaga wannan sananne ne a wajen sabai cewa bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama ba za a ƙare wa kowa wahayi ba, ba za a ƙare ba kowa wahayi ba. Saboda haka ba za a wa kowa wahayi ba ko babu annabi a bayansa. Wanda ya da'awar ana masa wahayi to ba daga Allah bane. Sai da wa'inna shayatin ruhi ba'dhum ila ba'dhin zukrafal qawli gurura. Shaydanu kam suna wa junan su wahayi.
Amma abin da ke nufi, wai kan bayan Jibril akwai wanda kake mala'ika da ke kawo
Babu, ai Jibril ne kadai bai kawo wahayi kamar da muka faɗa. Game da albashi bakance. Eh, ya ce ya mai da shi albashi, eh.
Wani lokaci baya iya yi saboda wataƙila girma ko wani abu.
Sai ya dinga wani aikin alherin da zai maye gurbin wannan. Shi yasa Abdullahi bin Amr bin al-As ai ya rabu da Annabi sallallahu alaihi wasallam akan zai ta sallah, zai ta azumi, zai ta karatun Qur'ani. Annabi sallallahu yana rage masa yaki. Sai zai ya tsufa ba zai iya ba, sai ya ce ina ma lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya min sauƙi na karɓi saukin, yanzu ga shekaru sun tadda ni abin na kasa yadda nake yi da. To shi yasa alwashi ma ba a son ka yi shi in ba dole ba. Ba a son kai alwashi, an fi son kawai in ka samu dama kai ibada, in baka samu dama ka haƙura. Amma in ka ce na ɗora ma kaina duk Litinin da Alhamis sai na azumi, kaga yanzu ya fita daga sunna ya koma bakance. Tunda ka ce ka ɗau alƙawari sai ka yi, yanzu ka ɗauke shi daga matsayinsa na sunna, in kai ka samu lada ka mai da shi na wajibi, to kuma dole ka ci gaba da yi. Mun ce alwashi kala uku ne. Akwai alwashin da zaka allaka shi da wani abu, ka ce in Allah ya mun kaza zan yi kaza, kaga wannan da ya faru sai ka yi. Akwai alwashin da baka allaka shi da kuma baka ce lillahi alayhi an asuma kullu yawmil khamis, na dora wa kaina ga cewa zan azumin Alhamis dan Allah kowace Alhamis, kaga ya zama alwashi amma baka faɗi sharaɗi ba. Akwai alwashin da zaka sa sharaɗi, Allah in kai mun kaza zan yi kaza. Akwai alwashin kuma da zaka ce Allah na yi azumin nan ne, na yi sallar nan don kai mun kaza. Akwai kuma in kai mun kaza zan yi sallah zan yi azumi. Akwai kuma zan yi azumi da sallah kawai don nemi yarda Allah. To duk wannan yana ƙarƙashin alwashi. Zaka shi na ƙarshen wanda zaka sa sharaɗi in an mun kaza zan yi kaza, shine ba a so ka dinga yi. Da inna ma yustakhraju bihi min al-bakhil. Amma kuma ka ɗora ma kanka wani nau'i na ibada wanda ba Allah ne ya ɗora maka ba, ka mai da shi wajibi, ba a son ka yi haka saboda kada ka tsufa ka kasa kuma gashi alkawari ka ɗauko. Na'am? Mata a sama kuna da tambaya ne? Mata a sama kuna da tambaya? Oh, khalas.
Maryam, Maryam.
A cikin sunan nakin mala'ikun da ana ambato a Qur'ani akwai Haruta da Marut.
Haruta wa Marut akwai saɓani akan mala'iku ne ko sarakuna ne. Wasu daga cikin malaman Ahlus sunna sun tafi akan mala'iku ne aka saukar da su domin ya zama jarrabawa ga mutane.
Cewa sun zo su koyar da sihiri ba don ai sihiri ba, sai don a san sihirin a kauce ma yin sihirin. Wasu ko malamai suna fassara cewa a'a, wa ma unzila ba a ma saukar ba ne, ma din suna ɗaukar ta a matsayin rashi, ba a ma saukar da wani abun ga ala malikaini, suna karanta shi malikaini, sarakuna guda biyu, Haruta wa Maru. Wannan akwai saɓani, amma ƙauri lajiyo sukan ce mala'iku ne an saukar da su don su zama jarabawa da gwaji ga al'umma. Shi yasa wannan ba mu kawo su kai tsaye ba saboda sabanin da ake da shi tsakanin cewa sarakuna ne ko mala'iku ne, sannan saukan musu akai ko ba saukan musu akai ba. Amma yadda ake ba da kissar su wannan bai inganta ba. Cewa wasu mala'iku ne a sama, wai suka ce Allah, mun ga 'yan adam ka musu ni'ima amma suna saban ka, mu da za a sa mana sha'awa a saukar da mu, mu da ba za mu yi sabo ba. Wai shi ne aka shafe musu siffan mala'iku, aka sa musu siffan mutane, aka sa musu sha'awar mace da sha'awar abinci da abin sha da komai da komai. Wasu ka sauka a duniya sai suka ga wata kyakkyawan mace sunanta Zara, ita ce aka dunkule ta koma tauraruwa. So da aka ta ja hankalinsu suka yi sadu da ita, kakaji suka sadu da ita. To shine aka ba su zaɓi, tunda kun kasa cika alƙawarin da kuka ɗauka cewa ku ba za ku yi saɓo ba, to za a yi muku azaba, ko ku zaɓa ko ta duniya ko ta lahira. Sai suka ce sun zaɓa a yi musu azaba a duniya. Shine aka ɗaure su a cikin wani rami a nan Babila ake musu azaba. To shine wai mutane suka zo suke gaya musu cewa su sun iya sihiri, za su koya wa mutane. Kaga wasu sun ci gaba kenan da sabo. Ba giyar da suka sha ba da zina ba ta fi sauƙi akan sihirin da suke koya ba. To da wannan kissa ba ta da inganci. Amma cewa mala'iku ne ba masu sako ba, an saukar da su ne don su koya wa mutane sihiri, su bambance tsakaninsa da mu'ujiza da karama, ba don ai sihirin ba. Inna ma nanu fitnatun fala takfur. Wasu fassara wannan ayar da haka. Wannan yasa da muke ƙirga mala'iku ba mu kawo su kai tsaye ba, mu kore su kai tsaye ba. Na'am.
Zai yiwa a samu wata jama'a da suna ahli sunna cewa a daina karanta da aƙida domin
Yace za a iya samun ahlus sunna su ce a daina karantar da tafan aqida don gudun fitina. To ko yadda haƙƙin Allah shi zai kawo fitina? Ai ba zai ahlus sunna ce a daina karantar da tauhidi ba. Ai asalin ma aikin ahlus sunna shine su karantar da tauhidi. Domin tauhidi in babu shi, ka koya mutum sallah, ka koya ma azumi, ka koya masa zakka, ka koya masa haji, ka koya masa bin iyaye, ka koya masa sada zumunta da haƙƙin makotaka da yin gaskiya da riƙon amana da cika alƙawari da adalci da tausayi, amma kuma yana shirka. An yi aikin banza. Kowane littafi akwai kitabun riddati. Kitabun ridda shine a tsorata musulmi kada ya abin da zai fitar da shi musulunci ya ruguje masa aiki. Ashe ka gan ba a karantar da tauhidi, duk sauran ibada da ake koyarwa gaba ɗaya ba za ta amfani mutum ba sai tauhidi ya zauna. Mai halar ya ce awwalu ma yajibu alal mukallaf tashihu imanihi thumma ma'rifatu ma yusluhu bi farad aini. So sai tauhidi ya zauna. Shi karantar da tauhidi shine daidai, shine kuma abin da Allah ya jarabci mutane ba sa so a karanta musu tauhidi, kuma dole a ci gaba da karatun tauhidi. Komai ci gaban duniya ba za mu daina karantar da tauhidi ba. Mu maimaita, mu karantar, mu ƙara, mu nanata, in mun sauke mu sake dawo mu sake maimaitawa, domin muna kare haƙƙin da babu shi babu shiga aljanna, shine haƙƙin Allah. Fa haqqul lahi alal ibad an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a, fa haqqul ibadi ala Allah an la yu'adhiba man la yushriku bihi shay'a. Saboda ka karantar da tauhidi baya kawo fitina, baya kawo tashin hankali, shi yake kawo zaman lafiya, domin a fara da haƙƙin Allah kafin haƙƙin bayi. Idan tauhidi bai zauna ba, ba wani ci gaba da za mu samu a duniyan nan. Idan shirka bata kau ba, bid'a bata kau ba, to komai za ka yi cikin matsala kake. Saboda haka a ci gaba da karantar da tauhidi, amma bil hikmati wal mau'izatil hasana, a yi amfani da usulubi mai kyau. Dan zan karantar da haƙƙin Allah ba sai na zagi wani ba, ba sai na ci mutum. Dan na ce ai na Allah a ban naka, ba zagin ka ne ba, taimakon ka ne. Da na ce a watsi da naka ai na Allah, taimakon ka ne. Da na ce a saki kowa a kama Allah, taimakon ka ne. Da na ce ka abu kowa sai manzon Allah, taimakon ka ne, ba faɗa ba ne. Ba wannan ba yana nufin sai na ce nakan nan kai ka ci kaza kaza kazan ka ba. Wannan shi ke ja rigima. Ka ci kaza kazan nan naka, to fa shi ba karatu ba ne, ba a cikin littafi. Tunda muka fara kun ji ka ci kaza kazan ka, to shi ba a littafi yake ba. In ka ce mutum ka ci kaza kazan ka, to sai aje littafi, wannan dama tasha ce. In ka samu wanda ya fi ka tasha, in kai masa ashariya ɗaya sai maka cikin carbi, kuma a ƙarshe sai a ce ya ka da shi, ya fi shi iya ashariya. Amma an shiga littafi ba zagi, karatu ne tsoronsa. In ka ji za a yi zagi sai an kau da kai an aje littafa, ce to kuma yanzu wannan yanzu naka kake faɗa ba na Allah ba. Amma na cikin littafi Shi yana faɗa ne a bauta wa Allah shi kaɗai, ka a haɗa shi da kowa. Wajen kowa ɗin nan ne zaka ce kowa ɗin nan fa ya shafi kowa fa. In ya tambaya ce har da nawa, ka ce to nakan ya yake, yi bayanin nakan ji. In nakan yana ciki sai in ce yana ciki, in ba ciki sai in kore shi. Zaka bari ya bayanin. Har da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ce ka abota kuwa, su suka ce wato da mu kake, ya ce da me nakun tukunna? Suka bayanin nasu, ya ce to nakun ma yana ciki. In an ce Allah sai ku faɗi ku ne kuke wa naku. In ka ce a wallahi ni malami na fiqihu yake koya min da sallah da zakka, mu ce to naka baya ciki. In ka ce wallahi ni nawa ya ce min ma aljannan ma shi zai raba ta, kuma shi zai ɗauki hannun mutum ya kai shi aljanna, in bai yadda ba ba za a shiga ba. Sai ka ce to kafin sa ana shiga aljanna? Inda mun san garinsu, mun san ƙauyensu. Ko? Haife shi akwai na addinin.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على محمد المبعوث رحمة للعالمين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحابته أجمعين، ومن سار على نهجه واتبع سنته واقتفى أثره إلى يوم الدين. Bayan haka, ‘yan uwana ɗalibai maza da mata, ina gaishe mu da gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki ma'abocin ni'ima da falala da ya ba mu damar kasancewa bayan musulmi kuma ahlus sunna, kuma sai Allah ya sa mu ɗaliban ilimi. Yana ɗaya daga cikin mafi girman ni'imar Allah maɗaukakin sarki akan bawa ya sa ya zama ɗalibin ilimi. Dukkan mu a nan ɗaliban ilimi ne. Mun bar harkokin da waɗansu suka shagaltu a kai, mu kuma muka zo muka shagaltu akan harkokin da suka shafi Ubangiji. Wannan ilimi da muke nema ilimi ne da ya jibanci ilimin sanin Ubangiji da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da addinin musulunci da haƙoƙinsu. A cikin ilimin addini ne kaɗai ake samun abin da za a raya ruhi. A cikin ilimin addini ne kaɗai ake samun abin da za a raya zuciya. A cikin ilimin addinin musulunci ne kaɗai ake samun abin da za a gina rayuwa mai kyau a nan duniya kuma a samu rayuwa mai kyau bayan mutuwa. Ba a cikin ilimin addinin musulunci ba, ba a samun a haɗa ni'imomi guda biyu, ta duniya da ta lahira. Haka asalin miftahu sa'ada, wato asalin mabuɗin samun nasarar rayuwa, ya fara ne daga ilimin sanin Allah da sanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sa'annan kuma da ikon Allah, tun daga safiya har zuwa yanzu yammaci, an shafe waɗannan awanni a wannan masallaci mai albarka ana sauraron karatu na aƙidar musulunci daga wannan littafi na al-Mu'taqad as-Sahih, wanda fadilatu Sheikh Abu Huzaifa Aminu Ibrahim Daurawa hafizahullahu azza wa jalla wa ra'ah ya sadaukar da lokacinsa ya wuni ana ta karatun nan. Wannan shine abin da yake nuna maka miza ta malaman sunna. Wannan malami, wannan lokaci da ya tsare a irin yanzu ya muku wannan awoyi, kar ku ɗauka ku kaɗai ne, duk inda ake haka ake. Aka za a zauna wani lokaci a wuni, wani lokaci ma yakan fara daura tun daga safiya ƙarfe 6 a wuni har sai an yi kusa a kwana ana yi. Yakan tsara wani lokaci wa ɗalibai a fara daura, ranar da za a yi dauran sai kowa ya tashi da azumi. Idan aka zo ba maganar tashi a ci abinci, sai dai a tsaya a yi sallah. Aka fara bayan asuba ba za a huta ba sai azahar. Aka ci gaba bayan azahar ba za a huta ba sai la'asar. Saboda sallah din ita ce kawai hutun, arihna biha ya Bilal. In aka ci gaba bayan la'asar ba za a huta ba sai magariba. In aka zo aka ci gaba a huta isha, sai ƙarfe 12 na dare kafin a huta. Kaga an samu ga awa 12, ga kuma wani ƙarin awa 6, awa 18 kenan. Wannan duka abu ne da aka gada daga annabawa alaihimussalam da kuma sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in. Da haka ne suke sadaukar da lokacinsu a ta karantar da addini. Annabi sallallahu alaihi wasallama da dukkan annabawa haka suka yi. Wani lokaci Annabi sallallahu alaihi wasallama zai zauna yana karantar da mutane addini, yana faɗan matsaloli, sai a yi kusan wuni yana yi. Wani lokaci kuma a yi takaitacce.
Hadisin al-Irbad ibn Sariya yana ɗaya daga cikin abin da ke nuna maka yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke iya daɗewa ana wa'azi, wanda kusan wuni ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ana ta wa'azi, ana ta karantarwa, wanda daga cikin karatun nan ne aka samu har wani ma ya ce wannan irin dogon karatu mai cike da wa'azozi masu ratsa zuciya, ko dai wa'azin bankwana kake mana ne? In haka ne ka mana wasiya. Sannan kuma yana daga cikin mizar karatu na malaman sunna shine karatun da aka fi wa haqqu rasuli sallallahu alaihi wasallam, haƙƙin da ya shafi karatun da ya shafi haƙƙin Allah da annabinsa sallallahu alaihi wasallam. Duk da ka samu malamin sunna ya fi mai da hankali akan a girmama Allah, wa rabbaka fakabbir, a yi da'a wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, fattaqullaha wa ati'un. Duk malamin sunna in ya zo, tun da ya fara karatun nan har zuwa yanzu baka ji ya faɗi falalar kansa ko ƙwaya ɗaya ba. Tun da ya fara karatun nan bai ga maka falalan wani mutum, wani kaza a masa kaza, ko mutum ɗaya ba, sai girman Allah, sai girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan don Allah ina challenging ɗinku, akwai mutum ɗaya da yake haka in ba malamin sunna ba? Shi kaɗai ne in ya kama hannunka zai kai ka wurin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, shi kuma ya jagorance ku a je wajen Ubangiji. In ba malamin sunna ba, ba wanda zai maka wannan. Da duk an cika ka da misalai, da duk an cika ka da kwatance, da duk an cika ka da karamomi, wanda in ya gama faɗan karamomi sai ya dawo kansa. Haka wani yana gaggaya wa mutane karamomi karamomi, da yadda ya ce haka kawai Allah ya kan iya ya fitar da waliyi, amma ba mai gane waliyi sai waliyi ɗan uwansa. Shi ne sai aka samu wata yarinya sai ta bulla ta ce ita waliyi ya ce, tana ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam ko yana ba ta labarai. To shi ne sai ta ce akai ta wurin babban shehi, sai aka ɗauke ta aka kawo ta. Sai ta ce ai manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya aiko ni. Idan ya ce ƙarya take yi, za a ce malam ka ce ana walittaka, ka ce kuma har kawai akan iya samu a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya ce kaza. Sai ya sauri sai ya ce da ita ya gaya mun saƙon, ya gaya mun saƙon. Saboda haka ku riƙi malaman sunna, ku fahimci addini daga gare su. Wallahi ba a fahimtar addini sahihul fahm sai a wurin malaman sunna. Irin wannan tsari da ka gani, duk malaman nan da kake ji a imma wanda suka rubuta waɗannan littattafai, dukkansu abin da suka karantar kenan, kuma akan irin wannan suka rayu. Kai fatan kai ma Allah ya sa ka rayu kuma ka mutu akan wannan hanya. Sa'annan kuma wannan karatu da muke yi, ka sani cewa babu wani abin da za ka yi a duniya da ya fi shi girma. Duk abin da za ka yi, da za ka fita jihadi, ka je ka mutu a fille maka kai, ka yi shahada. Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwatan bal ahya. Wallahi baka kai malamin addini daraja ba, saboda ba a ce ma wanda ya je jihadi ya gaji manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, amma malami ko bai je jihadi ba magajin manzon Allah ne. Wal ulama warathatul anbiya, لأن الأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما، وإنما ورثوا العلم، فمن أخذ به فقد أخذ بحظ وافر. Sannan kuma Allah ya ce in za a tashi tafiya jihadi, almajirai ne za su je, malamai kar su je. وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. Bayan Allah ya ce in firu kifafan wa thiqalan, kowa ya fita, amma sai Allah ya ce malamai kar su je a kashe su, saboda malami ɗaya in aka taɓa shi to an taɓa al'umma ne gaba ɗaya. Su su zauna su ci gaba da karatu, waɗanda suka rage a ci gaba da karantar da su addini. To da irin wannan ne kuma za ku samu wannan falalar. Al-Imam Ahmad ibn Hanbal yake cewa al-ilmu la yusawihi shay idan salahat niyya. Ba wani abu a addinin musulunci da ya kai malanta daraja in dai har niyya tana da kyau. Za ka mu kyautata niyyar mu ko mu ci gaba da neman ilimi. Sannan mu sani duk yadda malam yake ɗin nan, shi ma yanzu almajiri ne, yana buɗe littattafai, yana karantawa, yana kuma tambayar malamai. Da haka ne addini ya ginu. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi fi kowa ilimi, amma shi ma yana da malami, allamahu shadidul quwa. Don haka Ilimin addinin Musulunci ba a ƙurewa. Idan har manya-manyan malamai suna karatu, suna ci gaba da koyo, to kai kuma kar ka yi tsammani daga yanzu in ka je ka zauna a gaban ɗalibanka na Islamiyya ko ka je ka buɗe ɗan littafi ka fara zama a kan buzu sai ka ce an gama. A'a, walakin kunu rabbaniyina bima kuntum tu'allimuna alkitab wa bima kuntum tadrusun. Kuna koyo, kuna koyarwa. Sannan abin da zan faɗa na ƙarshe tun da lokaci ya ƙare shine in gaya mana cewa kamar da Abdullahi bin Mubarak yake cewa ilimi in dai kana so ya maka amfani to yana da maratib. Wannan maratib ɗin kowane ɗalibin ilimi ya kula da su. Maratib ne guda shida. Yace awwalul ilmin niyya, thumma al-istima', thumma al-fahm, thumma al-hifz, thumma al-amal, thumma an-nashr. Yace ilimi in dai kana so ka same shi ya maka amfani kuma ya amfani da waɗansu, to ka bi waɗannan maratib ɗin. Na farko shine ka gyara niyyarka. Yanzu kowa daga cikin mu a nan, walillahi alhamd, abinda aka fi kyautata zato shine kowa zai da niyyar yana so ya san Allah ne, ya san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma ya bauta wa Allah, ya da'a wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya zama a koyaushe wannan ita ce niyyarka. Idan ba wannan bace niyyarka, to ka yi aniya ka canza tun kafin a fita nan. Ya zama niyyarka ita ce kana neman kusanci ne zuwa ga Allah. Kar ka yadda ka nemi ilimi saboda kana so kai ma a ce maka malam. Kar ka yadda ka nemi ilimi saboda malamai suna samun ɗaukaka da daraja, kai ma kana so ka wannan darajar. A'a, ka nemi darajar da take wurin Allah. Kar ka yadda ka nemi ilimi a ce a malamin unguwarmu na ga yana hawa mota kaza, ni na ina so sai na hau. Kar ka yadda ka nemi ilimin Alqur'ani saboda in ilimin Qur'ani zan yi musabaka, zan ci mota, zan ci kujerar haji. Kar ka ilimin hadisi saboda in ilimin hadisi zai zama ni ma ina ta faɗan maganganu, ina ta jawo hadisai, in samu ɗaukaka in fi sauran. Idan wannan ita ce niyyarka, to ba za ka samu ladar komai kuma ka yi asara. Man ta'allama ilman mimma yubtagha bihi wajhu Allah la yata'allamuhu illa liyanala bihi aradan min ad-dunya lam yajid 'arfa al-janna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisi a cikin sunan sahihi, duk wanda ya nemi ilimin addini saboda ya samu wani abu na duniya ba saboda neman yardar Allah ba, ko kamshin aljanna ba zai ji ba. To haɗarin ka zama ɗalibin ilimi ba niyya, to in aka je lahira wutar ka sai ta fita almajirai, kuma wutar ka sai ta fita jahilai. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce awwalu man tusa'aru bihim an-nar yawm al-qiyamati thalatha. Mutum uku ne za a fara babbake su a wuta. Ɗaya daga ciki shine malamin da ya karatu don a ce ya iya, ba don saboda ya bi Allah kuma ya kore waɗansu yadda za su bi Allah ba. Za ka gyara niyyarka. Akwai da yawa daga cikin ɗalibai da za ka ga sun rasa adab na neman ilimi saboda tun farko ba su gyara niyyar ba ne. Idan tun a farko niyyarka ita ce ka kamo wane, ka fi wane, ka zama abu kaza, ka yi abu kaza, to tun daga nan ka rushe, kuma Allah ba zai sa albarka ba a cikin karatunka. Abu na biyu shine ka zama kana da sauraro da yawan zuwa wurin karatu irin haka, da nutsuwa da adab. Allah maɗaukakin sarki yana so mutum in dai har zai nemi ilimi to ya sani bayan kyautata niyya sai kuma a aikace zama yana da ladabi wa malamai, yana da ladabi wa ilimi. Al'adabu ma al-ilm wal adabu ma ahli al-ilm. Kafin mutum ya samu ilimi, duk wanda bai samu wannan ba to ko dai ya rasa ilimin ko ya rasa albarkarsa. Wanne ne ɗaya mai amfani? Ko dai babu, ko ka rasa ilimi ko ka rasa albarkarsa. Ka zama kana da sauraro. Wa idza quri'a al-qur'anu fastami'u, ji. Idan ya zama na malam yana magana kai kuma zaka iya jayayya da shi, ko ɗalibin ilimi lokacin da yake faɗan abin da kai baka ji ba za ka yi musu da shi, to ba za ka taɓa yin ilimi ba. Dole sai ka zama kana da sauraro. A cikin wannan sauraron ne malamai suke kawo magana adab. Kuma malamai suna cewa a koyi adab kafin a koyi ilimi, domin adab yana kawo ilimi, ilimi ko ba ya kawo adab. Ilimi zalla za ga babban malami amma bai da adab, ba za a kore masa ilimin ba, amma adab kuma yana kawo ilimi kyauta. Duk wanda ya zama yana da ladabi sai kaga Allah ya sa yana samun ilimi ko da bai sha wahala ba. Amma wanda bai da adab sai ta wahala wa ilimi, kuma ilimi bai masa amfani ba, bai samo adab ba. Annabi Musa lokacin da Allah madaukakin sarki ya kira shi sai da ya koya masa adab kafin ya koya masa tauhidi ba. Allah madaukakin sarki ya ce wa hal ataka hadithu Musa idh ra'a naran fa qala li ahli al-kufr inni anastu naran la'alli atikum minha biqabas Aw ajidu ala an-nari huda falamma ataha nudiya ya Musa inni ana rabbuka mene fakhla'na alayka innaka bil wadi al-muqaddas tuwa, kafin ya ce da shi innani ana Allah la ilaha illa ana fa'budni. Don haka ka cire takalminka, ka yi ladabi a nan, kafin daga baya da ya cire sai aka ce to bari a koya maka tauhidi, innani ana Allah. Don haka ka zama mai ladabi, amma ladabi irin na sunna, ba ce sai ka zo ka durƙusa, a'a, ka durƙusa a zuciya, kar ka durƙusa a me a gaba. A zuciyarka ka rinka ganin girman malamin, kana ganin amma gwargwadon girman yadda ya girmama Allah, gwargwadon da kake ganin girmansa. Ka rinka jin darajar ilimin da take tare da shi, kar ka rinka jin darajar ta yanda gangan jikinka ne zai rinka nunawa. Akwai mutane da yawa da za su yi haka, amma ba da amfani. Allah madaukakin sarki ya ce laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi walakin al-birra man amana. Na cikin zuciyar na fi buƙata sama da wanda gangan jikinku zai nuna ya kalli gabar ya kalli yamma. Haka a wurin malami ba haka ne. Sannan kuma thumma al-hifz, thumma al-fahm, ka yi ƙoƙari ka rinka fahimtar karatu. Kada ya zama kana sauraron kuma sauraron banza, kana sauraro kuma an jima kana yin wani abun daban, ko kuma a gama karatu kai damuwar ka ita ce kai ta jin abin da ake faɗa, amma kai ba kai ƙoƙari ka gane ba duk abin da aka faɗa a nan ɗin. Shi yasa na ji daɗi da malam bayan ya gama yana nuna ku me aka ji a nan, me aka ji, ka gane. To idan kana da nutsuwa sai ka ga Allah ya sa kana ganewa, kuma ka rinƙa neman Allah ya baka ka gane. Don shi fahimta wato shine gayar, ba kawai haddacewa ba. Addu'ar Annabi Musa, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yasma'u qawli yahfazu qawli yafhamu. Shi yasa ce yafqahu qawli, bi ma'ana yafhamu, a fahimta shi ne asalin manufar, ba a haddace din ba. Shi yasa ya ce thumma al-fahm, kafin ya ce thumma al-hifz, sai ka haddace. Kai ƙoƙari duk abin.